من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau shine zama na 13 a cikin tafsirin Alƙur'ani mai girma da muke gabatarwa a wannan masallacin da ke unguwar Kokorod a cikin babban birnin Sokoto. Tafsirin da muke gabatarwa a kowane yammaci na wannan watan mai albarka kuma wata mai daraja. Da fatar Allah Maɗaukakin sarki ya sa albarka da alkhairi a cikin karatunmu. Har yau muna cikin tafsirin Suratul Baqara, ayar da Allah Maɗaukakin sarki ke muna bayani akan asalin halittar ɗan Adam. A jiya mun ji cewa Allah Maɗaukakin sarki ya labarta ma mala'iku cewa zai halicci khalifa ya aje shi a doron ƙasa. Mala'iku suka yi tambaya ta neman sani, ya Allah, menene hikimar halittar wannan khalifan? In dai bauta kake so, to mu mune maka tahmidi, mune maka tasbihi, kuma mune maka taqdisi. Babu wani nau'in bauta da kake buƙata ya Allah face mune maka shi. To menene hikimar a halicci wani a aji bisa doron ƙasa ya kasance yana barna yana zubar da jinainai? Sai Allah Maɗaukakin sarki ya mayar musu da amsa ya ce, inni a'lamu ma la ta'lamun. Hakika na san abin da ba ku sani ba, wanda na yi bayanin irin yawan bautar da mala'iku suke ma Allah Maɗaukakin sarki a kowane lokaci. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana ba mu labari, ya ce akwai wani masallaci wanda yake can cikin sama. Masallaci yana daura da ɗakin Ka'aba. Har Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce law kharra la kharra alaiha. Da masallacin zai faɗo to da zai faɗo ne saman ɗakin Ka'aba. La haula wala quwwata illa billah. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce a kowane yini mala'iki 70,000 ke shiga yayi sallah a wannan masallacin. Idan ya kammala kuma babu wani wanda ka sake dawowa. Haka za su yi idan 70,000 suka yi suka wuce wasu su zo. Haka suke ta yi, ton ba zai zagayo ba har duniya ta ƙare, mala'ikun Allah kuma ba su ƙare ba. La haula wala quwwata illa billah. Wannan hadisin Imamul Muhaddisina, wato Imamul Bukhari, shi ya zo da shi a littafin shi na Sahih, Hadisi na 1300 da hadisi na 3207, Imamu Muslim a littafin shi na Sahih, hadisi na 162. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da wannan. Sai ka duba menene adadin mala'ikun kenan. Ko da ɗaya halittar sama ka ɗauka bisa ga lissafin malaman kimiyya, shekaru biliyan 16 zuwa 17, to sai ka yi sau 70,000 ka ga ko nawa za ka samu. Sa'annan waɗannan wani dangi ne kurum na mala'iku da suke bauta ma Allah. Ba su kaɗai ba ne, akwai mala'iku na daban, ko waɗanne nau'i daga cikinsu akwai irin bautar da suke yi. To waɗannan dangi ne na mala'iku waɗanda suke bauta ma Allah a cikin wannan masallacin, waɗanda idan ka duba sun linka mutanen duniya da yawa sau kusan miliyan 1. La haula wala quwwata illa billah. To a lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa ma mala'iku cewa fa ya san abin da ba su sani ba, yana da wata hikima wadda take ɓoyayya ga mala'iku wajen halittar Annabi Adam alaihi salatu wassalam da kuma halittar zuri'ar Annabi Adam alaihi salatu wassalam, waɗanda daga cikinsu za a samu mutane nagari, za a samu annabawan Allah da manzanni, a cikinsu za a samu Khalilur Rahman Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, a ciki kuma za a samu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda babu wata halitta da Allah ya halitta mai daraja kamar daraja annabi. Bugu da ƙari, a cikin zuri'ar ta Adam za a samu jama'a masu yawan sabon Allah. A cikinsu za a samu wanda ke buɗe baki ya ce ana rabbukumul a'la. A cikinsu za a samu waɗanda suke buɗe baki su ce Allahumma amtir alaina hijaratan minas sama'i, la haula wala quwwata illa billah. Mala'iku suka saurara, domin ba su saba ma Allah duk abin da ya hore su, kuma suna gaskatawa ga duk abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ba su labari. Don haka babu ɗai daga cikinsu da ya koma magana. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da al'amarin shi na halittar Annabi Adam, wanda da Allah Maɗaukakin sarki ya so, da zai ce ma Annabi Adam kun zamo faya kunu, sai kawai Annabi Adam ya zamo. To amma cikin ƙwarewar shi da kuma hikimar shi bai aikata abin a haka ba, sai ya halicci Annabi Adam alaihi salatu wassalam ta sura wadda yake so ya halicce shi. Abu Musa al-Ash'ari, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda, yake ba da labari daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Annabi sallallahu alaihi wa sallam na cewa inna Allah khalaqa Adama min qabdatin qabadaha min jami'il ard. Allah Maɗaukakin sarki ya halicci Annabi Adam daga wani jimƙa wanda ya jimƙo daga dukkanin nau'i na ƙasa. Babu wani nau'i na ƙasa da muke da shi a duniya face an jimƙo na abu daga gare shi, wanda aka halicci Annabi Adam alaihi salatu wassalam da shi. Ɓangaren malamai suka ce, dukkanin wata ƙasa da aka jimƙi daga gare ta aka halicci Annabi Adam, to babu shakka gabanin duniya ta tashi sai an samu wasu ɗiya daga cikin ɗiyan Annabi Adam, ko kuma in ce zuri'a daga cikin zuri'ar Annabi Adam sun zauni wannan ƙasar. Don shi ne yau idan ka duba kusan ko'ina da ko'ina a doron ƙasa akwai mutane. Alamar cewa kenan an jimƙo daga dukkanin jimƙi na kowace irin ƙasa da ake da ita a duniya. Wata ƙasa za ka same ta jajir, wata ƙasa za ka same ta kamar laka, wata ƙasa za ka same ta mai ƙarfi, wata ƙasa za ka same ta faratas, wata ƙasa za ka same ta baƙi ƙirin. To kowane irin nau'i na ƙasa sai da Allah Maɗaukacin sarki ya ɗebo sa'an nan ya halicci Annabi Adam alaihi salatu wassalam.
Wanda a dalilin haka ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce faja'a banu adama ala qadril ard, sai ‘yan adam sun ka kasance a gwargwadon ƙasar da aka halicce su da ita. Wanda aka halitta da ƙasa mai ƙarfi wadda akwai tsakuwa a ciki, sai ya fito mutum mai ƙarfi. Duk wanda ka gani mutum mai ƙarfin jiki, mutum mai saƙon ƙira jiki, to an halicce shi ne da ƙasa mai ƙarfi. Wanda ko ka gani ya fito mutum laɓu-laɓu, babu ƙarfi ga jikin shi, to sai ya kasance an halicce shi ne da yashi mai taushi. Idan mutum ya fito baƙi kuma an halicce shi ne da ƙasa mai baƙi, wanda ya fito fari kuma da ƙasa mai fari. Haka Allah Maɗaukakin sarki yake so kuma haka ya aikata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce faja'a minhum abyad wal ahmar, sai gashi ko an samu farfaro da jajayen fata a cikin ‘yan adam, wal aswad, da kuma waɗanda suke babbaku. Ya ce wa baina zalik, da waɗanda suke tsakanin wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma aka samu mummunan mutum mai mummunan hali, bugu da ƙari aka samu mutum mai sauƙin hali wanda fa bai aikata shari. Wani kuma sai ya kasance mutum mai tsananin fushi, wani kuma ya kasance mutum mai tsananin sanyin hali. Kowanne mutum yana fitowa ne gwargwadon irin ƙasar da aka halicce shi da ita. Wannan hadisin Imamu Ahli Sunna wal Jama'a ya zo da shi a littafin shi na Al-Musnad, hadisi na 19,085 da hadisi na 19,145. Abu Dawud a littafin shi na Sunan, hadisi mai lamba 4693. Imamu Tirmizi a littafin shi na Sunan, hadisi mai lamba 2955. Ibn Hibban a littafin Sahih, hadisi mai lamba 6160. Dukkanin waɗannan malaman sun zo da wannan hadisin. Allah Maɗaukakin sarki ya jimƙi ƙasa, kowace irin ƙasa daga cikin ƙasashen da akwai a doron ƙasa, ya halicci Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Lokacin da ya halicci Annabi Adam, sai ya bar Annabi Adam ya shi a cikin halitta shi ta yumɓu. Allah Maɗaukakin sarki ya bar Annabi Adam ya shi a cikin wannan halittar, bai busa mishi rai ba. A wannan lokacin ne kuma Allah Maɗaukakin sarki yake baiwa mala'iku wani labari. Labarin bai cikin Ƙur'ani, sai dai kuma as-sadiqul masduq ya tabbatar muna da wannan labarin. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mala'iku labarin a cikin zuri'ar wannan akwai wani annabi wanda ake kira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kuntu nabiyan, kuntu nabiyun wa Adamu lamunjadalun fi tinatihi. Na kasance annabi, Allah ya naɗa mini kambi na annabci alhalin kasancewar Annabi Adam alaihi salatu wassalam yana yashi a cikin halittar shi ta yumɓu, tun ba a busa mishi rai ba. La haula wala quwwata illa billah. Wanda tun a lokacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kasance annabi, lokacin da aka yi mishi wahayi na farko na iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min alaq, har zuwa ayoyi 5 na farko wannan surar. Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan lokacin ya samu tabbaci ne na annabcin shi kurum, amma tun kamin wannan lokacin annabin Allah ne. Lokacin da aka hore shi kumfa anzir, sai ya kasance ya zama manzon Allah a wannan lokacin. Don shi ne Jabir bin Abdullah al-Ansari, kamar yadda Imamu Muslim ya zo da hadisi a littafin shi na Sahih. Jabir ke cewa farkon abin da aka fara wa annabi wahayi da shi shine ainihin ya ayyuhal muddassir ko? Yace wannan surar ita aka fara yi ma annabi wahayi a kanta.
To kuma ga hadisi can na awwalu ma budi a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam min alwahyi ar-ru'ya salihah fi an-nawmi, wanda har aka kai inda mala'ika Jibril ya riƙi annabi ya shaƙe shi, annabi ya ce hatta balaga minnil jahadu thumma arsalani faqala iqra, wanda daga ƙarshe annabi ya ce ma ana biqari, har aka yi haka sau uku. Daga ƙarshe sai mala'ika Jibril ya ce iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min alaq. Waɗannan hadisan suna nuna cewa kenan waccan sura ta Iqra ita ce aka fara yi ma annabi wahayi. Sai malamai suka ce wahayi ne na farko na annabci. Ita kuma waccan surar da Jabir bin Abdullahi ke magana wahayi ne na farko na manzanci. Domin sadda aka ce mishi Iqra ba a hore shi da ya karantar da kowa ba. Yanzu da aka ce mishi qum fa anzir, to an aiko shi zuwa ga jama'a. La haula wala quwwata illa billah. To tun annabi Adam na yashe cikin halittar shi ta yumɓu, Allah Maɗaukakin sarki ya riga ya naɗa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kasance manzon shi. Annabi Adam ya ci gaba da kasancewa cikin wannan halittar har zuwa tsawon lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya so. Ban samu hadisi daga annabi ba wanda ke karantar da tsawon lokacin da annabi Adam ya ɗauka a matsayin halitta shi ta yumɓu. Dukkanin abin da ake zuwa da shi a wannan gurin Isra'iliyat ne, waɗanda annabi ya ce in sun saba ma Ƙur'ani ka yi watsi da su, in sun gaskata Ƙur'ani ka yi aiki da su a matsayin mai gaskatawa da Ƙur'ani. In ko baka samu gaskatawar su ba ko baka samu ƙaryatawar su ba a cikin Ƙur'ani, to annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce kada ka gaskata su kuma kada ka ƙaryata su. Ba mamaki ka gaskata su ya zan ƙiran ƙarya ne suka ƙirƙira suka azama Allah, ko ba mamaki ka ƙaryata ya kasance gaskiya ne. To sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tusaddiquhum wa la tukazzibuhum, kada ku gaskata su, haka ma kada ku ƙaryata su. To Allah madaukakin sarki ya aji annabi Adam alaihi salatu wassalam tsawon lokacin da ya so, wanda Iblis a lokacin yakan ɗauko hanya ya sato hanya ya zo ya tsaya ya dubi halittar annabi Adam alaihi salatu wassalam, ya zazzagaya haka ya duba. Wani lokaci sai ya duba ya ga an halicci annabi Adam da yumɓu, amma kuma an yi halittar kamar halitta ta asusu ko mu ce ta tukunya, wadda a cikinta akwai fili inda za a zuba tsoka, a zuba jini, a zuba kuma sauran abubuwan da suke cikin jiki, abinda malaman kimiyya ke kira body cavity. To da ya lura da akwai wannan body cavity, yana da wani ilimi, tsofin ilimi, cewa duk halittar da Allah ya halitta da irin wannan body cavity, to wani bai iya mallakar wannan halittar, Allah kaɗai ke iya jujjuya wannan halittar. Daga nan Iblis ya ce akwai aiki, don ku wannan halittar sai Ubangijin da ya halicce ta. Wannan yana a littafin Al-Musnad na Imam Ahmad, hadisi na 13,130. Annabi Adam yana yashe a cikin halittar shi ta yumɓu tsawon lokaci, sai idda ta cika wadda Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓi ya busa wa annabi Adam rai a cikinta. Don haka annabi Adam alaihi salatu wassalam na kwance, Allah Maɗaukakin sarki ya busa mishi rai. Rayuwar ta riƙa zagayawa ga jikin annabi Adam, duk inda ta shiga sai wannan gurin ya motsa. Rayuwar na shigowa a cikin kan annabi Adam sai annabi Adam ya yi atishawa. Yana yin atishawa sai ya ce alhamdulillah. A wata ruwayan ya ce alhamdulillahi rabbil alamin.
Yana faɗin haka fa sai Allah Maɗaukakin sarki ya karɓa mishi, ya ce yarhamukallah. Wannan kalmar ta alhamdulillahi ita ce kalma ta farko da halitta ta ɗan adam ta fara faɗi a tarihin ta gabaki ɗaya, domin ko ita ce kalma ta farko da Annabi Adam ya fara furtawa rayuwar shi baki ɗaya. Don haka malamai suka ce dukkanin wanda bai yabo da godiya ga Allah daga cikin ‘yan adam, babu shakka ya taɓi taɓewa mai girma, kuma babu shakka yana cikin jahilci, jahilci mai girma. Duk yanda kake zaton shi da ilimi, wallahi ba mai ilimi ba ne. Domin ko ita ce kalma ta farko da mutum ya fara furuci da ita a cikin tarihin shi baki ɗaya. Wannan hadisin Imamu Ahli Sunna wal Jama'a ya zo da shi a cikin Al-Musnad, wanda yake ciko ne na hadisin can na farko da na fara faɗi, hadisi na 13,130. Bugu da ƙari, Ibn Hibban ya zo da shi a cikin littafin shi na Sahih, hadisi na 6165. Hadisi ne wanda yake hasanun. Shi ko hadisi hasan kamar hadisi sahihi ne, wal hasanu kas sahihi fil ihtijaj. Hadisi hasan a wajen kafa hujja daidai yake da hadisi sahihi. Don haka hadisi ne da malamai ke aiki da shi, kuma wannan kissar gaskiya ce haƙƙul yaƙini. Domin ku Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shi yake faɗin haka. Ya karantar da sahabban shi, Anas bin Malik, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda, daga cikin sahabban Annabi, shi kuma ya karantar da mu. Sai ko manyan malaman musulunci suka dawwane a cikin littattafansu daban-daban. Abu Huraira, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda, ya ce Allah Maɗaukakin sarki ya halicci Annabi Adam. Alhalin kasancewar Annabi Adam tsawon shi zira'i 60 ne. Ya ce ko ya karɓa wannan ne daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce khalaqallahu Adama wa tuluhu 60 zira'an. Allah Maɗaukakin sarki ya halicci Annabi Adam alhalin kasancewar tsawon shi yana zira'i 60. Yana da wahala ka iya samun mutum wanda ke da tsawo ko da na zira'i 10 ne, domin ko babu wani tabe na wuta da muke da shi a cikin ƙasar nan wanda ya kai zira'i 60. Masu ma ƙididdiga da lissafi sun ce mutumin da ya fi kowa tsawo a duniya yau, tsawon shi mita 2 ne da ɗigo 7, wanda waɗannan zira'in da za ka fassara su da zira'in irin mutanen yau, ire-ire na da kuma ire-irenka, to da zai tasamma wuraren mita 32 da wani abu. Kaga Annabi Adam ya fi mu tsawo da sama ga mita 30, la haula wala quwwata illa billah. Wallahi a haka Allah Maɗaukakin sarki ya halicce shi. A wata ruwayan yake cewa kana tulu Adama 60 zira'an fi sab'i azru'in arda. Annabi Adam alaihi salatu wassalam ya kasance tsawon shi zira'i 60, faɗin shi kuma zira'i 7. Yana da wahala ka samu ɗan adam a yau mai rayuwa wanda ya faɗin zira'i 2. To shi Annabi Adam faɗin shi zira'i ɗaiɗai har zira'i 7, la haula wala quwwata illa billah. Wannan hadisin ba ƙirƙirwa na yi ba, yana a littafin Al-Musnad na Imamu Ahmad, hadisi na 7874. Duk da yake a cikin isnadin hadisin Imamu Ahmad akwai wani marwaici wanda malamai suke raunanawa, wanda ake kira Aliyu bin Zaid bin Jud'an. To sai dai hadisin yana da wasu fuskoki waɗanda aka tara shi sai ya kasance hadisi ma sahihi, Saboda yana da fuskoki waɗanda suke ingantacci. Ka duba littafin Sahih na Mishkatul Masabih na Muhammad Nasiruddin Albani, hadisi na 5736, ya tabbatar da cewa wannan hadisi ne sahihun. Don haka Annabi Adam yana da tsawo ba irin namu ba, kuma yana da faɗi ba irin namu ba. A ruwayan Bukhari ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce halitta bata gushe ba tana rage tsawo har zuwa yau. Sai ya kasance shine Islamic evolution kenan. Maimakon kai riko da evolution na su Charles Darwin, na su Erasmus Darwin, na su Jean Baptiste Lamarck, na su Alfred Russel Wallace, na su George Cuvier, to sai kai riko da evolution wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya karantar. Domin ko a zamfareren ma'anar evolution shine canje-canjen da halittu suka samu tun daga na farko har zuwa halittun da muke da su yau. Irin canje-canjen da aka samu ga jikkuna na halittun da Allah ya halitta. Annabi Adam yana tsawon zira'i 60, faɗin zira'i 7. Muku a yau ga mu babu wanda yake kai zira'i 10, kuma babu wanda yake kai faɗin zira'i 2. Ashe halittu sun samu canji ko? Sai dai dukkanin canjin da aka samu bai kai ga abin da Charles Darwin yake faɗi ba. Shine evolution na new species from existing or pre-existing species ko? Wai wata sabuwar halitta ta fito daga wata, biri ya fito daga kare, kare ya fito daga mutum, babu wannan. Abinda Annabi ya karantar dai, mutumin jiya ba irin na yau ba ne. Akwai bambanci ga tsawo kuma akwai bambanci ga faɗi, wanda muke iya dunkulewa mu ce akwai bambanci ga saƙon ƙirar jiki. La haula wala quwwata illa billah. To a wannan tsawon ne Allah Maɗaukakin sarki ya halicci Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Wanda da ya halicci Annabi Adam, sai kuma Allah Maɗaukakin sarki ya bugi bayan Annabi Adam. Yana bugun bayan Annabi Adam, sai dukkanin wata ƙwayar halitta wadda za a rena a halicce ta tun daga farkon ɗiyan da Annabi Adam ke halitta, ke haifuwa har zuwa ɗan auta daga cikin ‘'yan Adam gabaki ɗaya, duka gabaki ɗaya sai muka zubo. Allah Maɗaukakin sarki ya gwada ma Annabi Adam. Annabi Adam ya ce, "Ya Allah, menene wannan?" Ya ce, "Ai, ‘'ya'yanka ne da jikokinka da sauran zuri'arka." Ya ce, "Har zuwa ƙiyama ta tsaya su ne na tara a wannan gurin." Sai aka sanya akwai wani fari tsakanin idanun kowace ƙwaya ta halitta. A bisa wannan farin an rubuta shekarun da kowa zai yi, a wata ruwayan kenan. Wata ruwayan ko bata ambace haka ba. Sai Annabi Adam alaihi salatu wassalam ya riƙa dubawa yana ganin ‘'ya'yan shi da jikokin shi. Can a ciki sai ya ga wani daga cikinsu yana ƙyalƙyali yana kuma haske. Ya ce, "Ya Allah, wane ne kuma wannan daga cikin ‘'ya'yana?" Allah Maɗaukakin sarki ya ce, "Ai, wani ɗa ne daga cikin ɗiyanka, wani jika ne daga cikin jikokinka da ake kira Dawud," wato Annabi Dawud alaihi salatu wassalam. Mutumin da Allah Maɗaukakin sarki ya ba zaƙin murya da iya karatu, wanda idan yana karatun littafin Zabura tsuntsaye ma zuwa suke su taru gunshi suna saurare. Malaman tafsir suka ce wanda duk akuyar shi ta ɓata, ko tinkiyar shi ta ɓata, ko shanuwa ko raƙumi, sai a ce ka je wajen Dawud, tana can tana sauraren karatu. Cikin sahabban Annabi akwai wani dattijo da ake kira Abu Musa al-Ash'ari, wanda shi ma Allah ya hore mishi iya karatun Ƙur'ani, ga zaƙin murya a lokacin da yake karatu. Allah ne mutum zai ji ƙira'a daga bakin Abu Musa al-Ash'ari face ta ratsa zuciyar shi, hawaye sun zubo ga idon shi.
Shine fa wani lokaci annabi ya laɓe yana sauraren shi bayan kammala sallar isha'i. Gari ya waye, Abu Musa ya fito cikin majalisa. Shine fa annabi ke bashi labarin abin da ya ji a jiya da daddare. Ya nuna masahabbai ya ce laqad utiya haza mizmarun min mazamir ali Dawud. Yace tabbas an ba wannan algaita zaƙin murya irin na iyalan annabi Dawud. To wannan annabi Dawud alaihi salatu wassalam shine annabi Adam ya ga yana kyalkyali. Yace ya Allah, wancan da yake kyalkyali wane ne? Sai Allah madaukakin sarki ya ce mishi ai cikin jikokinka ne Dawud. Yace to shekara nawa zai yi a duniya? Allah madaukakin sarki ya ce zai shekara 60 ne a duniya. Annabi Adam ya duba shi fa 1000 aka ɗiban mishi. Sa'an a ɗiban ma jikan shi shekaru 60, sai ga cewa sun yi kaɗan. Don haka ya nemi Allah maɗaukakin sarki da ya ƙara mishi. Ya ce, ya Allah ka ƙara mishi 40 daga cikin shekaruna, sai ya kammala 100. Allah maɗaukakin sarki ya ce an karɓa. Shi ne fa da aka halicci annabi Adam ya yi rayuwa a doron ƙasa. Ya riga ya san shekaru 1000 ne aka ɗiban mishi. Domin a lokacin ana faɗa maka shekara nawa za ka yi a duniya. Kun ga in yanzu na da akwai magana ko? To cikin iko da kuma iyawar Allah, annabi Adam ran da ya cika shekaru 960 sai ga mala'ikin mutuwa ya zo mishi. Ya ce, ya Adam, shekarunka sun cika, an turo ni in ɗauki ranka. Annabi Adam ya ce, ka ɗauki raina? Ya ce, to ai lokaci bai cika ba. Yanzu muna 960, saura 40 su cika 1000. Sai ce, to ai ka san cikin ‘'ya'yanka akwai wanda aka gwada maka zai shekara 60. Ka ce ka ɗibi 40 daga cikin naka a haɗa mishi ya koma 100. Annabi Adam ya tuntuna haka ya ce, kai ban tuna ba. Wallahi mutuwa ba daɗi. Kun ga ko ni na ai ba zan tuna ba ko? Don haka annabi Adam bai gamsu ba, bai aminta ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fajahada annabi Adam sai ya yi musu, fajahadat zuriyatuhu. Sai ya sa zuri'ar annabi Adam sun fi kowa musu. Mutum za ka tarar da shi ya yi wani aiki ka ce wane kai kai shi, ya ce a'a wallahi ba ni ba ne. Akwai hadisi a littafin silsilatul ahadith sahiha. Wata rana annabi na zaune sai ga wani balarabe ya fito daga ƙauye. Yana zuwa sai ya aikata wani aiki wanda yake ba mai kyau ba. Ya duba gabas, ya duba yamma, kudu, arewa, bai ga kowa ba, sai ci gaba da aiki. Da ya gama annabi ya kamar bai gan shi ba.
Balle a ce mai hankali.
Sai can zuwa wani lokaci annabi ya fito.
Wai duk gabar da kake yawan
Bancin mutane sun zo ana dubi ana wane ne ya wannan aikin.
Sannu sannu sai ta rage girma.
Sai annabi ya dube shi ce kai wani dan me kai kaza?
A da can mutane
Kai ya Rasulullahi wallahi ban yi komai ba, ba ni ba ne.
Sai ya zan ba
Wallahi ba ni ba ne ya Rasulullahi. Annabi ya ce dan me nace maka?
Bindin ya bace.
Yace wallahi ba ni ba ne.
Kwanto
Sai annabi ya ce in dai aiki kai kai shi, amma kuma kalmar ta la ilaha illallah ta goge zunubin aikin tun farko.
yana nuna asalin halitta. Kuma canza mutum kamar kwato.
La haula wala quwwata illa billah. Annabi Adam yayi musu wanda wannan musun nashi shi ya sababbar da musu ga ƴaƴan shi. Annabi ya ce fanasiya, annabi Adam yayi mantuwa, fanasiyat zuriyatuhu. Don haka sai zuriyar annabi Adam suka zamo masu mantuwa. Kuma annabi Adam yayi kuskure wa qati'at zuriyatuhu. Zuri'ar shi ita ma ta kasance mai yin kuskure. Ya Allah maɗaukakin sarki ka gafarta mana dukkanin kurakuranmu. Wannan shine hadisi na 376 a littafin Sunan Tirmizi. Kuma shine hadisi na 3368 a littafin na Sunan Tirmizi. Kuma shine hadisi na 1046 A littafin Sunanul Kubra na Imamun Nasa'i, dan da yake Imamun Nasa'i yana da sunan guda biyu, yana da Al-Kubra wanda yake shine babba, yana da hadisai sama ga 12,000. Sa'an nan sai ya tato daga cikin shi ya fitar da wani sunan ƙarami wanda ake kira Sunanul Mujtaba, wanda shi muke lissafawa da shi a cikin kutubu sitta. To sai ka duba wancan Sunan Al-Kubra hadisi na 1046, za ka tarar da wannan hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana ba da labari. To an halicci Annabi Adam a haka, zai shekara 100, kuma an gwada mishi rayuka na zuri'ar shi baki ɗaya, har ya ɗibi shekaru 40 daga cikinsu ya yi kyauta da su. Ya bai wa Annabi Dawud alaihi salatu wassalam. To sai Allah Maɗaukakin sarki ya fara zartar da abubuwan da yake son ya zartar ga Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Abu na farko da ya zartar shine ya gwada ma Annabi Adam cewa ba dukkanin ‘'ya'yan shi za su kasance ‘'yan aljanna ba. Daga cikin ‘'ya'yan Annabi Adam akwai ‘'yan wuta, sa'annan kuma akwai ‘'yan aljanna. Kuma wannan yana cikin ilimin Allah wanda bai da farko bai da ƙarshe. Abu Darda ke ba da labari daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Khalaqallahu Adama hina khalaqahu. Allah maɗaukakin sarki ya halicci Annabi Adam a lokacin da ya halicce shi. Fadaraba katifuhu al-yumna fa akhraja zurriyatan bayda'an. Allah maɗaukakin sarki ya bugi kafaɗar Annabi Adam alaihi salatu wassalam, kafaɗa ta dama, sai ya fitar da dukkanin zuri'ar Annabi Adam alaihi salatu wassalam wadda za ta shiga aljanna. Alhalin kasancewar tana fara kal kaman zinari. Aka fito da zuri'ar Annabi Adam alaihi salatu wassalam waɗanda za su shiga aljanna. Sa'an nan ya bugi kafaɗar Annabi Adam ta hagu, sai ya fitar da dukkanin zuri'ar Annabi Adam mummuna, ya fitar da ita baƙi ƙirin kamar gawayi. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya gwada ma Annabi Adam, ya ce, waɗannan da kake gani ilal jannati la ubali, ya ce ni ban damu ba, dukkaninsu cikin aljanna zan jefa su. Sa'an nan ya ɗauki wasu waɗanda ya ɗebo daga kafaɗa ta hagu masu baƙi, ya ɗaga su ya gwada ma Annabi Adam, ya ce ilan nari, waɗannan dukkaninsu zan gargaɗa su zuwa wuta, la ubali, kuma ai ban damu ba. Bai ƙara Allah da wani abu ba ko bai rage Allah da komai ba. Wallahi daga nan Annabi Adam ya san cewa cikin zuri'ar shi akwai ‘'yan aljanna kuma akwai ‘yan wuta. La haula wala quwwata illa billah. Hadisi yana a littafin Al-Musnad na Imamu Ahli Sunna wal Jama'a, Imamu Ahmad bin Hanbal, Allah madaukakin sarki ya mishi rahama. Hadisi na 26,942. Bugu da ƙari yana a littafin Sahihul Jami, hadisi na 3234. Hadisi ne ingantacce wanda malamai ba su yi shakka a cikin ingancin shi ba. Don haka tun a wannan lokacin Annabi Adam alaihi salatu wassalam ya yi amannar cewa fa ba dukkanin ‘'ya'yan shi za su shiga aljanna ba. Akwai ɓangare da Allah ya halicce su domin ya sa su aljanna, kuma akwai ɓangare waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya halicce su domin ya sa su wuta. Kuma wannan abin bai ƙara ma Allah komai, sa'an nan bai rage mishi komai. Don shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisin yake ba da labari. Yace, "Iza khalaqa Allahu al-abda lil janna." Idan Allah Maɗaukakin sarki ya halicci wani bawa domin ya kai shi aljanna, ista'malahu bi amali ahli aljanna, sai Allah Maɗaukakin sarki ya aikatar da shi zuwa ga aiki na yan aljanna, ya hore mishi ayyuka na yan aljanna. Sai kaga bai jin wuyar karatun Qur'ani, Bai jin wuyar idan an yi kiran sallah ya miƙe a yi sallah tare da shi cikin jam'i. Bugu da ƙari, bai jin nauyi ga jikin shi na ya miƙe ya yi ƙiyamun laili. Haka ma idan ana neman wani aiki na addini, ana neman taimako, kuma bai jin ciyo, bai jin damuwa, bai jin ɓacin rai ya ɗibi kuɗi waɗanda suka fi na kowa yawa ya bayar a matsayin tashi gudunmuwa. A duk lokacin da na kawo irin wannan gabar, nikan tuna da bayanin da na daɗe ina maimaitawa ga mutane. Lokacin da Annabi ya ce, "Man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan fayudha'ifuhu lahu ad'afan kaseera." Sahabbai suka watse, kowa ya gida wajen ya ɗebo rancen da zai ba Allah. Tunda Allah ke neman rance, aiko yau sai sun gwada ma Ubangiji cewa sun yi imani na gaskiya. Kuma sai sun gwada ma Ubangiji su ne zaratan mazaizan musulunci. A lokacin Umar ya ce, "To, ban dai taɓa tsere ma Abubakar ga wani aiki na alkhairi ba, amma kan ga wannan aikin na yau zan yi hubbasar da Abubakar bai irinta ba." Sai raba dukiyar shi biyu, ya kwaso ya zube ba manzon Allah. Manzon Allah ya dubi yawan dukiyar, ya ɗaga kai ya dubi Umar, ya ce, "Ya Umaru, ma tarakta li ahlika? Idan ka ba da irin wannan tarin dukiya mai yawa, to me ka raga ma iyalinka?" Sai Umar ya ce, "Ya Rasulallahi, taraktu lahum mislaha. Ai na raga musu kwatankwacin abin da ka ga na kawo nan. Rabawa biyu ne na yi, na aje rabi a gida, na kawo rabi." Sai tsaya yana jira Abubakar ya zo ya ga menene Abubakar zai kawo. A jima kaɗan sai ga Abubakar ya kwasa dukiyar tashi ga baki ɗaya ya zube ma manzon Allah. Manzon Allah ya ce, "Ya Ababakar, ma tarakta li ahlika? Idan ka ba da wannan dukiyar mai yawa haka, to kai me ka raga ma iyalinka?" Sai ce, "Taraktu lahumullah wa rasulahu. Na bar musu Allah kuma na bar musu manzon Allah." Usman bin Affan ya ɗauka sulallan zinari sule 1000, waɗanda a fassarar kuɗin yau sun zarce naira miliyan 50, ya zube gaban manzon Allah. Dukiyar da wani Balarabe bai taɓa gani irinta ba. Manzon Allah ya dubi waɗannan sulallan, ya ɗaga kai ya dubi Usman. Ya ce, "Ya Usmanu, i'mal ma ita, ka je ka aikata duk abin da za ka aikata. In dai mala'iku ne da suke rubutun miyagun ayyukanka sun yage littafin, sun ƙalla alƙalamin, sun watsi. Don haka je, ko mummuna aiki ne, je kai ta yi, sai ka shiga aljanna." Annabi bai gamsu bai ɗaga hannu ya ce, "Allahumma la tansa hazal yawma li Usman." Ashe idan Allah na son bawa, sai ya bashi iko ya sahale mishi ayyukan alkhairi, yayi ta aikata su. Idan ko Allah bai son bawa fa, ista'amalahu ala amali ahlin nari, sai Allah madaukakin sarki ya sahale mishi aikin ‘yan wuta. Sai ya wayi gari idan dai caca ce, bai jin ciwon zuba miliyan ko nawa ne. Bugu da ƙari, idan zina ce da ayyuka na fasadi daban-daban, harkar ce riba, sace-sace da ayyuka na fasikanci ga sunan daban-daban, sai Allah ya sahale mishi. Sai ya shiga yayi tayi, kullun lamuni kawai ake mishi.
Kuma waɗannan mala'ikun da Allah ya halice su ba su taɓa taka ƙasa ba,
Ba mamaki ma ya ga yana saba ma Allah kuma dukiyar shi na karuwa. Sai ka je yana faɗa ma mutane, kai, ku rabu da waɗancan malaman mana, ga yakan ko kiccin da ke ga kafafuwan shi ai ya ishe shi.
amma aka kai Sa'adu aka sa cikin kabari. Annabi yake ƙasa na ta masu Sa'adu.
Ka zo ka bar ka cire wancan gemu, ka aje waɗancan littattafan, ka zo ka shigo cikinmu mu ‘yan maka arziki.
Ƙasa na ta masu Sa'adu. A cikin wata riwaya ta Imamu Nasa'i a ainihin Sunan Al-Kubra na
Wallahi wasu haka suke ma malamai izgili ko?
cikin Sunan Al-Kubra na da ƙasar ta masu Sa'ad ibn Mu'adh sai da awagar ita hagu ta game da ta dama.
Dama Allah maɗaukakin sarki ya karantar da mu, ba dole ne idan kana saba ma Allah sai ka zama talaka ba, kuma ba dole ne in kana bauta ma Allah sai ka zama mai kuɗi ba.
Daga baya ce tawul na buɗan hankici ba na buɗan fuska.
Da Allah
Da yawa ma Allah yana talala ne.
Amma kuma da
Inna Allah la yumli lizzalimi hatta idza akhazahu lam yuflithu. Allah madaukakin sarki yana yin talala mai kaman sake daga nesa ga azzalimi, har sai fa in lokaci ya zo wanda Allah ya tafi dan kashi, to bai kubce ma Allah. La haula wala quwwata illa billah. To wanda duk Allah madaukakin sarki ya sa halima ayyuka na shiga wuta, sai kaga ƙara nutsuwa yake yi cikin sabo, yana ƙara samun arziki, duniya kuma na ƙara ruɗar shi. La haula wala quwwata illa billah. Har fa sai ya mutu yana aikata wannan aikin, Allah madaukakin sarki ya jefa shi wuta. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ke karantar da mu wannan. Hadisi ne sahihi da yake a littafin Sunanu Abi Dawud, hadisi na 4703, kuma yake a littafin Sunanu Tirmizi, hadisi na 3075, kuma yake a littafin Sahihu Ibn Hibban, hadisi na 6166. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. To a lokacin da Allah madaukakin sarki ya gama tabbatar ma annabi Adam cewa cikin zuri'ar shi za a samu ‘'yan aljanna kuma za a samu ‘yan wuta, sai ya hori annabi Adam alaihi salatu wassalam, ya ce ga wani gungu can daga cikin gungun mala'iku, ka je kai musu sallama ka ji me za su karɓa maka da shi. Annabi Adam alaihi salatu wassalam ya miƙe sai da ya kai wajen gungun mala'ikun. Sa'an nan sai ya ce musu assalamu alaikum. Gabaki ɗaya mala'ikun suka karɓa mishi, wa alaikumus salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Annabi Adam alaihi salatu wassalam ya sake dawowa. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce mai suka karɓa maka da shi? Ya ce ai sun ce mini wa alaikumus salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kai kuma mai ka faɗa musu? Yace na ce assalamu alaikum. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce hazihi tahiyyatuka, wannan ita ce gaisuwarka, wa tahiyyatu banika abna'ika bainahum, kuma ita ce gaisuwa ta ƴaƴayenka wadda za su riƙa yi tsakaninsu. Sai wannan ta kasance gaisuwa wadda Allah Maɗaukakin sarki ya sanya ma dukkanin ‘'yan Adam, da ni da kai da shi duka, wannan ita ce gaisuwa wadda Allah Maɗaukakin sarki ya sanya muna. To sai gashi ko da yawanmu a yau ba su cewa assalamu alaikum ko? Idan ma an buga waya ya ɗauka sai ya ce hello. Ga gaisuwar da tun lokacin annabi Adam Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da ita. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ita yake yi, Abubakar As-Siddiq al-Akbar ita yake yi, Umar Al-Faruq ita yake yi, Usman bin Affan shi ma ita yake yi, Ali ibn Abi Talib ita yake yi, dukkanin sahabbai wannan gaisuwar suke yi. To amma kai kuma yau ka canza, ga ka musulmi kana kiran hello, la haula wala quwwata illa billah. Wanda fa hello, wanda ya fara faɗin hello, don ba kalman turanci bace asalinta. Wallahi wani bakaniki ya fara faɗin hello, wanda na taɓa faɗin sunan shi a nan, bakaniki ne ya fara faɗin hello. Shi ko annabi Adam assalamu alaikum ya faɗi. Mala'iku suka ce wa alaikumus salam wa rahmatullahi. Allah madaukakin sarki ya ce kuma fa iza dakhaltum buyutan fasallimu ila anfusikum, ala anfusikum ko haka ne, ku sallama akan kawunanku. Ya ayyuhallazina amanu la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta ta'anisu wa tusallimu ala ahliha. To amma da ni da kai duka yau sai muka koma muka watsar da gaisuwa mai kyau ta musulunci. Tahiyyatun min indillahi mubarakatun tayyiba ko? Tahiyya ce, gaisuwa ce wadda take daga wurin Allah, mai albarka kuma mai daɗi, wadda idan ka fassara ma'anarta zaka ji alkhairi ne mai yawa kake neman ma dan uwanka.
Shi ma idan ya mayar maka, yana mayar maka ne da alkhairi mai yawa. To amma duka mu watsar, Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu. Wannan hadisi Imamu Tirmizi ya zo da shi a littafin shi na Sunan, hadisi mai lamba 3368. Imamu Nasa'i a Sunan Al-Kubra, hadisi mai lamba 10,046. Ibn Hibban a littafin shi na Sahih, hadisi mai lamba 6165. Bugu da ƙari, hadisi yana a littafin Sahihul Jami, hadisi na 5209. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da haka. To su ko mala'iku a ɗayan ɓangaren, Allah maɗaukakin sarki ya sanar da su, bancin ya gama halittar Annabi Adam, kuma wasu al'amura waɗanda suka kasance a lokacin halittar Annabi Adam sun kasance, to fa su faɗi su yi sujuda ga Annabi Adam. Annabi Adam alaihi salatu wassalam su faɗi su yi mishi sujuda. Ga su mala'iku masu yawan ɗa'ar Allah, ka dubi kuma yawansu, ka dibi shekarunsu, shekaru aru-aru waɗanda Allah kaɗai ya san yawansu, da ya halicci mala'iku gabanin ya halicci Annabi Adam. To amma kuma ga wanda aka halitta gaban idonsu, wanda gabanin a halicce shi ma sai da aka sanar da su. Yau kuma an ci ya fi su daraja, su faɗi su yi sujuda gare shi. La haula wala quwwata illa billah. Ashe ba shekaru ne girma ba, ko ba shekaru ne daraja ba. Girma da daraja Allah madaukakin sarki yana bayar da su inda ya so, a lokacin da ya so, kuma duk yanda ya so. Ɗan adam bai ba kai ne girma kuma bai ba wani girma. Allah maɗaukakin sarki shi ne ke da girma kuma shi ke rabon girma. Allah maɗaukakin sarki ya ganar da mu gaskiya. To ana a haka Allah maɗaukakin sarki ya halicci halittu daban-daban. Sai ya aje su gaban mala'iku, ga kuma Annabi Adam a ɗayan gefe tsaye. Wasu malamai suka ce ɓangare ne daga cikin mala'iku waɗanda suke mafi ilimi. Wasu malamai suka ce a'a, mala'iku ne mafi kusanci ga Allah. Wasu suka ce a'a, mala'iku ne waɗanda Allah ya sa su zagaya akan doron ƙasa. To bisa gaskiya babu wata hujja da take iya iyakance cewa waɗanne mala'iku ne. Mafi kyawun magana wadda za mu faɗi shine Allah shine mafi sani. Shi dai Allah maɗaukakin sarki ya ce mala'iku, don haka mun san jinsi ne na mala'iku, ba jinsi ne na mutane ba. Domin akwai wasu da ke iddi'ai a yau, wai waɗannan mala'ikun wasu mutane ne, wata ƙabila ce ta mutane da ta yi zama a doron ƙasa, ita ake kira almala'ika. Kuma suna nan suna ta karantar da abin da suka tafi a kan shi. Malaman Yahudu sai daɗa ba su tallafi suke yi, suna daɗa faɗi, suna ƙara buɗe rassa domin karantar da irin wannan mummunan tafsiri na Alƙur'ani. To Allah maɗaukakin sarki ya tabbatar da cewa ya aje mala'iku waɗanda shi kaɗai ya san adadinsu, sai ya halicci wasu kayayyaki ya kawo su gaban mala'ikun ya aje. Ya ce mala'ikun su ba shi labari game da sunan waɗannan abubuwan. Wanda malamai suka yi ta zantuttuka game da abubuwan da Allah maɗaukakin sarki ya halitta ɗin. Wasu su ce kayayyakin aiki ne na gida irin su tukunya, irin su luddai da makamantansu. Wasu kuma su ce a'a, kayayyakin rubutu ne. Kowane malami da abin da yake faɗi. To sai dai muna da wani hadisi da Imamu Muslim ya zo da shi a littafin shi na Sahih, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke ba mu labarin abin da zai faru a yinin kiyama. Yace a yinin kiyama mutane za su nemi ceto. Idan tsanani ya girma ya kai tsanani, sai mu ɗunguma gabaki ɗaya mu je wajen Annabi Adam. Sai fa mu fara wa Annabi Adam fadanci domin ya nemo mana ceto a gurin Allah.
Sai mu ce ya kai annabi Adam, anta Abul bashar, kai fa uban mutane ga baki ɗaya. Allah Maɗaukakin sarki ya halicce ka kuma ya sanar da kai sunayen komai, wa allamaka kulla shay'in, ya sanar da kai komai da komai, watan sunaye na komai da komai. Faɗin haka sai annabi Adam ya ce ai ta kaina nake yi nima, ba ku san na yi ma Allah laifi ba, har zuwa ƙarshen wannan hadisin. To abin da nake so in fitar, annabi ne ke ba da labari, an sanar da annabi Adam sunan komai da komai. Don haka duk wani abu da Allah Maɗaukakin sarki ya ajiye a cikin duniya, a wannan lokacin an halicce shi kuma an sanar da annabi Adam sunan wannan abin. Sa'annan aka ɗauka waɗannan abubuwan aka aje gaban mala'iku. Don haka dukkanin mutane na farko har zuwa na ƙarshe an halicce mu, an kawo mu wurin an aje. Dabbobi ma an aje su ga baki ɗayansu. Kwamfuta da kake gani da duk wata na'ura ta zamani an halicce ta an aje a gurin. Sa'annan sai aka nemi mala'iku su ba da sunan waɗannan abubuwan, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki yake faɗi, wa'allama Adam al-asma'a kullaha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين.
To, ana Allah Maɗaukakin sarki sai ya nuna ma mala'iku fifikon da ke ga ilimi saman bauta, tunda sun ce su suna yi ma Allah tahmidi, suna yi mishi tasbihi, suna kuma yi mishi taƙadisi, bi ma'ana suna yawan bauta mishi. To, ai shi ko annabi Adam alaihi salatu wassalam duk da yake bai da yawan bauta, to amma yana da ilimi sama gare su. Wannan yana nuna cewa ilimi shine sama ga aiki. Duk da yake malamai sun yi zantuttuka game da wannan, amma mafi kyawun zance shine ilimi shine mafificin duk wata baiwa da kake gani ga ɗan adam. Babu wata baiwa da Allah Maɗaukakin sarki ya ba ɗan adam wadda take sama ga ilimi. Domin duk da tauhidi Allah Maɗaukakin sarki ya nemi ɗan adam ya nemi ilimin shi tukun gabanin ya yi dukkan wani aiki da yake aikatawa a duniya. Ilimi shine farko, sa'an nan tauhidi. Alƙur'ani ya karantar da wannan kuma sunna ta karantar da wannan. Saboda ƙurewar lokaci, da yarda Allah gobe duka zan fito da hujjoji masu tabbatar da haka. To amma Allah madaukakin sarki ya sanar da annabi Adam sunayen komai da komai. Ya bijiro da waɗannan abubuwan ga mala'iku, yake musu an bi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin. Ku bani labari game da sunayen waɗannan abubuwan in kun kasance masu gaskiya. Idan kuna ganin cewa ku masu bauta mini ne, kuna mamakin a halicci bayi masu sabawa gare ni, to ku bani labari game da sunayen waɗannan abubuwa. Nan take mala'iku Suka mayar da ilimi zuwa ga maɓuɓɓugar shi,
Wasu mala'iku daga cikinsu sun fi duniya da abin da ke cikin ta girma.
suka mayar da ilimi zuwa ga Allah wanda shi ne mahaliccin kowa da komai, kuma shi ne masanin komi da komi.
Akwai yini da bakwai. Kun ko ga wancan mala'ikin idan ka ba su duniya sai ya sa ta a hanci ya shaƙa ta jini ko?
Babu wani abu da ke faruwa a cikin duniya
To wallahi a wannan yini su ma za su bayyanu.
ko a lahira face Allah maɗaukakin sarki ya san da shi, kuma face wannan abin
Yawma yaqumu ar-ruhu wal mala'ikatu saffa la yatakallamuna illa
Allah Maɗaukakin sarki shi ya ba da umarnin ya faru.
zai sauko da surar da Allah ya halicce. Mala'iki ne mai fiffike 600.
Don haka mala'iku ba su yi kamar yadda wasu daga cikin ‘yan Adam ke yi ba,
Sa'an da wutar jahannama an janyo ta, an zo da ita.
sai suka ce ilimi ga baki ɗaya na komawa ne zuwa ga Allah. Da yarda Allah a gobe za mu da sa tafsirin wannan ayar, mu ji girma da kuma falalar ilimi akan dukkanin wani aiki wanda ɗan Adam zai yi. Domin duk da tauhidin mutum bai tsayawa sai da ilimi. Amma za mu tabbatar da wannan domin za mu karanta maganganu daga manya-manyan malaman musulunci. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu, ya karɓi karatunmu, abin da muka yi bisa ga kuskure ya shafe shi a cikin zukatanmu kuma ya gafarta muna. Ya ba mu ladar abin da muka faɗi daidai kuma ya ba mu ikon aiki da shi. Ya karɓi azuminmu da sauran ibadodinmu, ya ɗauke muna bala'i da dukkanin wani tsanani wanda muke haɗuwa da shi a cikin rayuwa, ya sauwaƙa muna dukkanin abin da ya tsananta, ya sa albarka a cikinmu da cikin ‘ya'yanmu da jikokinmu, ya sanya albarka a cikin iyayenmu da kakanninmu, ya gafarta musu idan sun riga mu gidan gaskiya, idan tamu ta zo kuma ya sa mu cika da imani, ya ba mu arziki mai amfani a duniya, ya sa mu cikin jama'ar da za su shiga aljanna ba tare da hisabi ba, ya ba mu albarka da kuma alkhairi na samun maƙwabtaka da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin aljanna. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.